Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 73. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 73. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda yau saura 2 weeks muna komawa zan shiga SS3. Murmushi Ahmad ɗin ya mata, ta juyar da kanta ta maida kan TV tana kallon Sonic. Ta gutsiri chocolate ɗinta tana ci sosai. Ahmad ɗin ke kallon ta, bai ma san me yasa ma yake kallon ta ba. Bai san me yasa yake kallon Farida ba. Farida bata ma san ma me yake yi ba. Domin babu alaman nuna alama ko wani abu da abun nan dai. Ta ɗauke shi ne kamar yayanta, kamar yadda ta ɗauki ya Mahir. As far yayanta ko ma yana da feeling for taya ma zai tunkari mahaifinta dan bala'in nan, ko da ma yana ƙaunarta. Wannan shine ke cikin zuciyar shi. A littafin da gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar wacce ta tuna da wani abu ta juyo ta ce, "La ya Ahmad, na yi mantuwa." A hankali yana kallon manyan idanuwanta da ta ware ya ce, "Menene?" A bala'in shugabe ta ce, "Na manta zan kwana nan, kuɗin da zan kawo maka gobe fa." Dan murmushi yayi ya ce, "Duk ran da kika koma kya kawo mini." Gyaɗa mai kai ta juya kanta ta maida kan TV ta ci gaba da kallon da take, hankalinta kwance. Sosai Ahmad ɗin ke kallon ta. Yau ne rana na farko a rayuwarsa. Yau ne rana na farko a rayuwarsa da ya mata kallon full look. She so young. Sosai sosai ta yi kankanta. Ta yi kankanta ba kaɗan ba. Amma kuma babu abun da take lacking na ‘yar budurwa, don kusan kansu ɗaya ne ma da Yasmin ɗin. Ya yi nisa a kallonta sosai. Farida ta miƙe tsaye a hankali, firgigit ya dawo daga tunanin da yake, da sauri ya ce, "Ina za ki je?" Dining ta kalla ta ce, "Ruwa zan ɗauka." Tashi Ahmad ɗin ya ce, "Sit, bari na ɗauko miki." Yana magana ya wuce dining, bottle na water ya ɗauka mara sanyi, ya zo har gabanta ya tsaya, ya buɗe murfin tare da bata. Hannu ta saka ta karɓa a hankali, ta kai bakinta ta kalli fuskan Ahmad ɗin. Ta yi wani murmushi a hankali ya ce, "Me yasa kike murmushi? Da ƙananuwan haƙoranki a wajen kamar na yara jira-jirai." Cire ruwan ta yi daga baki ta kwaɓe fuskanta kamar ma za ta yi kuka, ta ce, "Haƙorina ne na yara, ya Ahmad?" Ɗan hararanta ya ce, "Ya ishe ki ne ruwan?" Da sauri ta girgiza mai ka sake kai ruwa bakinta tana sha, sannan ta cire ta bashi gora ta ce, "Thank you, ya Ahmad." Karɓa ya yi rufe ya koma ya zauna kan kujeran shi yana kallon ta. Daidai lokacin ma ɗin ya shigo falon, ya daɗe tsaye yana kallon ta. Yadda Ahmad ɗin ke kallon Farida da ke kallon cartoon abun abinta, ya ɗan yi gyaran murya. Da sauri Ahmad ɗin ya kalle shi a hankali Mari ya ce, "Mu je." Tashi Ahmad ɗin yayi suka fice, sai da ya ɗan ƙara juyowa ya kalli Farida, ji yayi an fisgo hannuwan shi, da sauri ya juya yana idasa fitowa daga ɗakin. Mari ya kulle kofan yana jan shi ya ce, "Me kake kallo mini sister in law ɗina haka?" Dan sosa kai Ahmad ɗin yayi, ya buɗe baki zai yi magana, sai kuma ya shiru, sai kuma can ya ce, "Wallahi ni ban ma sani ba." Da zuciya ɗaya ba Mahir ɗin amsa. Dariya sosai Mahir yayi ya ce, "Kaga, wuce mu je mu samu baba kafin nan wani ya riga ka." Yayi canjin Farida. Yayi cansin Farida. Dan murmushi yayi kaɗan. She is very small and young. Ba zai samu better life partner ba sama da ita. Da ɗan damuwa Ahmad ɗin ya ce, "Mahir, ba na son matsalan mahaifinta ne, wallahi tsoro yake bani." Da sauri Mahir ɗin ya ce, "Come on, ya canza, ina kiran shi na ce mai za ta kwana ta ɗan yi targaɗe." Ko musu bai yi ba ya ce, "Babu komai, as long as tana wajena duk yadda nake so ma na yi." Ya canza sosai. A hankali Ahmad ɗin ya ce, "To ai ban san ko son ta nake ba, kawai dai sai kallon ta nake. Yadda take magana da yadda take shagwaɓa da yadda take da yadda tana yi kamar 'yar yarinya, da how she cries innocently, da rashin dauriyanta, kawai dai na ji suna burge ni." Baki Mahir ya saki kamar wani dolo ko soko yana kallon sa. Iye, maza fa sun kamu, masha Allah. Dan sosai Ahmad ɗin yayi murmushi ya ce, "Don't worry, idan mun kai ta gida gobe we will speak to that." Gyaɗa mai kai Ahmad ɗin yayi yana jin wani kalan daɗi yana ratsa shi tun daga kwanyen kan shi har tafin kafan shi. A ran ƙarfe 9 suka dawo. Ahmad ɗin da baya biyo baya Mahir ɗin sai nashi da daddare yau biyo shi. Ahmad ɗin da baya biyo shi yau biyo shi. Suna shigowa falo suka ga Farida bacci ya kwashe ta akan kujera. Ga remote na TV a hannuwanta, cartoon na playing dan babu ma dan kwali a kanta. An gama tsifan, an taje kan, an dunkule da ribbon, yayi kyau sosai ba kaɗan ba.
An gyara gidan, ko ina na kamshi. Jin an buɗe ƙofa ya sa Yasmin ta fito daga kicin. Ganin Farida ta yi bacci ya sa ta taho da sauri ta ce, "Sai da na ce mu je ta kwanta, ta ce ita ba bacci take ji ba, kallo za ta yi." Dan satan kallon ta Ahmad ɗin yayi, ya ɗauke kai ya je ya zauna. Mahir ya tsaya a kanta. Daidai Yasminin ta iso ya ce, "Tashe ta muje ta kwanta a ɗaki." Gyaɗa mai kai Yasmin ɗin ta yi, ta ɗan bubbuga ta, ta ce, "Farida, Farida, Farida, tashi mu je ki kwanta a ɗaki." Hannunta Farida ta ɗaura a kunne, cikin bacci ta ce, "Ni ba bacci nake ba fa. Anti Yasmin, kallo na." Da ɗan dariya Yasmin ɗin ta yi ta kalli ma ta ce, "Kaga haka take min fa ko a gida." Murmushi ma ɗin yayi, bai ce komai ba. Yasmin ta saka hannuwa ta ɗago ta zaunar da ita. Turo baki Farida kamar za ta fashe da kuka, tana buɗe idanuwanta da ƙyar ta ce, "Wallahi sai na faɗa ma Ammi, ba kya bari na yi bacci a gidanki." Ta yunƙura ta tashi tsaye cike da magagin bacci za ta wuce, ta ma manta kafanta na ciwo, kawai dai ta lankwashe, ihu ta yi, ta yi zu za ta faɗi. Kafin Mahir da Yasmin ɗin su taro ta, da sauri Ahmad ɗin ya tashi, da wani kalan sauri ta faɗa jikin shi ta kankame shi sosai. Amma zai iya cewa tun da yake a rayuwar shi babu macen da ta taɓa shiga cikin jikin shi haka ta manne masa a jikinsa. Komi ya abun nan. Da sauri Yasmin ɗin da ba ta gane komi ta taho tana fitowa, tana fito da Farida da ta yi lamo a jikin shi tace, "Laya Ahmad, ya haƙuri, wallahi haka Farida take, kai haƙuri. Idan ta yi bacci kamar ma ta mutu haka yarinyar nan take, ta rinka ba mutane wahala. Kana yin magana za ta ce maka ba haka ba." Kafaɗanta Yasmin ta riƙe sosai suka yi sama. Mahir da ya gama yadda Ahmad ɗin ya dawo ya matse dariyan shi ce, "Zo mu yi dinner, yallaɓai." Da sauri Ahmad ɗin ya yi ƙofa, bai ma iya cewa Mahir ɗin komai ba, ya yi ficewansa da sauri. Sai da Yasmin ɗin ta kwantar da Farida a ɗakin ta, dan ta san ita a ɗakin Mahir ɗin za ta kwana. Ta fito ta sauko, Mahir na zaune akan kujera, kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai, ɗan murmushi ta yi. Mutumin da ya yi haƙuri. Mutumin da ya yi laƙur ɗazun da tana kissing ɗin shi ya ma kasa hana ta, shine wai kuma ma ya ci gaba da fushin. Wallahi yau za su shirya, ko yana so ko baya so. Tana zuwa falo, ba tare da ya ankara ba zama ta yi akan cinyar shi. Da sauri ya ɗago kan shi ya kalle ta. Murmushi ta mai tare da duko da kanta ta manna mai kiss akan idanuwa, tana shafa sajen shi tace, Na maka salat, na san you will not eat heavy yadda dare yayi ɗin nan." Ɗauke kai yayi da sauri, ta saka hannuwanta ta juyo da fuskanta, ya kalle ta ido cikin ido ta ce, "Kamin mugunta jiya na sha kuka, baka ma ji tausayi na ba. Duk na yi accepting saboda na san na yi maka laifi, amma har yanzu sai wani irin cold silent treatment kake yi min kaman baka so na." Ɗaure fuska Yasmin ta ce, "Wallahi Allah idan baka shirya da ni ba, ba zan ƙara bari ka taɓa jikina ba." Wani kallon kallo mai ɗin ya mata, gyaɗa mai kai ta ce, "Yes, kana fushi da ni. Why do you keep sleeping with me?" Ta ɗan ɗauke kai ta wani sauka daga jikin shi cike da rangwaɗa. Ta wani jujjuya abubuwa a gaban shi ya ƙara gani, kuma an ce masa wallahi in bai zo aka yi sulhu ba, wallahi ba zai ƙara ba. Fisgo ta yayi a zuciya, ya dawo da ita kan jikin shi, ya zaunar da ita a saman laps ɗin shi ya ce, "Ba za mu shirya ba, kuma ba zan fasa saduwa da ke ba saboda you belongs to Mahir." Haɗiye murmushinta ta yi ganin ta fara sashi magana. Cikin wani kalan tsinannen murya Yasmin ta ce, "Idan ka isa kai fushi da ni, to kai fushi da jikina ma magani idan ma za ka iya bacci." Cike da iskanci ta ji hannun Mahir tsakanin cinyoyinta. Wani kalan ajiyan zuciya ta sauke, tsikan jikinta na tashi idan har wani irin zir zir ta ji. Ai kamun ta ankara ya tsinke mata pad ɗinta da ta saka. Dama kuma short gown ne a jikinta, ya zaro pant ɗin ya ɗaga ya ce, "Just like yadda ma na sanya this, zan iya kasa komai a jikinki, zan iya yadda na yi hakan na haka zan iya yi. You have anything, please, please, ko da ma ina faɗa da ke da jikinki, just is part of property da na mallaka a duniya jikinki. Babu dalilin da zai sa a ce wai ba zan yi wani abu da shi ba a lokacin da na so. Don haka kowane irin faɗa za mu yi, kowane irin rashin jituwa za mu yi, wannan nawa ne, ba wanda ya isa yana ni amfani da abuna." Wani kalan ajiyan zuciya Yasmin ta sauke tana kallon bakin shi da yake magana da su, wani kalan a hankali ta ce, "Ai na san you can't do without my body, ka zama addict." A zuciya mai ɗin ya wani ɗaga ta daga saman cinyoyin shi, yana yage boturan wandon shi da ke jikin shi da zip, ya wani kalan ciro abun nan nashi da ya bala'in miƙewa. Cike da mugunta ya dawo da ita ya buga ta akan ɗin ya shige ta da ƙarfi. Sai da Yasmin ta runtse idanuwa. Cikin husky voice ma yana kallon fuskan Yasmin ya "Tell me Ba ki san yadda nake bankare ki nake abun nan ɗin da ƙarfi ba? Ya buga mata abun ta gantsare a jikin shi, ta karkace za ta tashi ma ɗin ya riƙe ta gam ya danne ta akan shi da sauri. Ta buɗe idanuwanta ta kalle shi, ta kalli staircase, ta ce, "Mahir, dan Allah stop, kaga Farida na nan, kar ta ji mu ta fito muna falo ta kuma kunna wuta ko kuma ta samu wuta a kunne, dan girman Allah." Idanuwanta ma sun bala'in kankancewa idanuwan shi saboda shegen jaraban sha'awa, gashi kuma ya riga da ba tare da ta ankara ba kawai yana yaga fan ɗinta ya ja abun nan ɗin sama kawai danna ta a ciki da ƙarfi. Ke wallahi ba Farida ba ko baba ne, babu ruwana, yawwa zan ci gaba da yi Fatima, ba zan ƙyale ki ba. Ya sake buga abun nan nashi da ƙarfi da ya sa Yasmin ta ji kamar ma za ta shiɗe dan tsabagen azaban da take ji. Ta so amma ɗin ya zauna da kyau yana kallon ta ya ce, "Yes, I am addicted to your pussy saboda is so tiny. Na iya hukunta wajen da kyau, an yau zan baki last hukuncinki." Yayi magana yana zare 'yan rigan jikinta ya jefar ƙasa. A ruɗe Yasmin ta kalli Styles ta ce, "Wa inna lillahi, wai Mahir, are you okay? Me haka? Dan Allah ka bari mana mu je da." Kasa ƙarasa magana ta yi saboda lokacin ya riga da ya kama nononta ya wani irin murje kan da ƙarfi, sai da Yasmin ta yi ihun da bata shirya ba. Yana kallon fuskanta ya ce, "Zan discipline ki saboda next time idan aka ce miki ki ce za ki rabu da Mahir ba za ki ƙara ba, don kin san ya kama ki. Ya kamata ki sai yadda ya kamata ki abin nan, ki hukunta kanki da kanki." Da sauri Yasmin ta ce, "Eh, dan Allah kai haƙuri, wallahi za ka fasa ne, you are too big, dan Allah ya min yawa, don Allah kar ka yi kamar yadda ma ka yi jiya, don Allah kar ka yi min, zan mutu." Cikin erective voice ya ce, "Yau har mahaifinki sai na kai in juye ma baby na direct har ai sorry, yau har mahaifanki sai na kai in juye ma baby na direct lon na sperm ɗina na bashi enough magani, sai na kwakule ki gabaki ɗaya, wallahi na rantse." Za ta yi magana yawa sucking ɗinta tun daga abun nan nata yana sha yana zuƙa zuwa nipple nata, yana ɗaga ta yana bugawa kan dick nashi da ƙarfi. Ganin ma wandon jikin shi baya ma bari yayi sex da ita yadda yake so yasa ya ijiye ta kan kujera, ya riƙe ta da hannu ɗaya, ya zare wandon ya tashi ya shige ta a tsaye. Kayan jikin shi bai da ma patient na ma zuwa sama, hakan yasa ya jawo wayan shi just to be safe, ya kashe wutan ɗakin gidan gabaki ɗaya dan wutan na connected to wayan shi. Sannan ya wani ɗan ɗaga kafafuwan Yasmin ɗin ya ɗaura su a asalin saman kan kujeran, kwankwason ta ya juyar da ƙarfi. Ya ɗago ta sama yadda yake so ya yi amfani da ita, domin yana da tabbacin cewa ko da danna wutan ɗakin aka yi ba zai kawo ba, domin ya riga da ya disconnecting ɗinsu a wayarsa. Ya dinga yin abun yadda yake so yana tsaye a gaban kujera, ya zura dick ɗin ya fara buga mata mahaukacin gwatso, yana nishi pat, yana buga ta fast pat. Das das. Yasmin ji ta kamar ma bai taɓa yi mata sex a rayuwarsa mai daɗin wannan ba, domin yanzu har cikin ƙwaƙwalwar kanta take jin daɗin shi. Mari ya san kan sex sama da komai a rayuwar shi, ko dan ma maybe ya fara tun yana yaro ne oho, but wallahi ya iya yi ba kaɗan ba, domin tana jin daɗi duk da tana jin zafi-zafi, amma fa daɗin ya fi zafin yawa. Manta abin da take ta yi ko ina suke, ta ma manta ma kanta da kanta, ihu ta yi sosai tana kuka tana sambato a haukace. "Mari, Mahir, wayyo gabana, zaka kashe ni, wayyo Allah daɗi, wayyo daɗi, la haula wala quwwata, Mahir zaka rutsa mini, wayyo Allah, me yasa kake yin da haka Mahir, you are duk ya abin nan, wayyo Allah ammi, wayyo gabana, wayyo tabo, wayyo wayyo Allah, ya Allah." Ta wani feso ruwa tana ture shi, amma ko zau duk da ma haka ma bai barta ba, domin ya ji gaba ɗaya ta jiƙa su. Yadda ya danne ta yana ce kamar zai mutu dan daɗi, ya ma manta ma da cewa ma fa yarinyar nan fa da take magana fa za ta iya tashin mai bacci, amma ina, ba ruwansa da cewa ba a ɗaki suke ba, wallahi a falo suke. Yadda take yin nan ko ina za a iya ji, amma ina, shi kan kawai bubbuga ke yana ta yi kawai babu ruwan shi. Duk wanda zai zo ko ba a cikin gidan yake ba, in dai zai zo ta kofan su wallahi sai ya ji su haka. Ballantana Farida, in har ma idanuwanta biyu ta ji su, ta ji su ma.
Mahir dai bai iya silent sex ba, bai ma san menene shi ba, ko da ma a ce bakin shi yayi shiru, to zaka ji sound na yadda yake fucking Yasmin, dan ma bai iya ci a hankali ba, da duka ƙarfin shi yake buga mutum kamar ma mashin, haka yake buga kap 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 kamar doki. Yasmin ta ji daɗi, ta ji daɗi, ta zo tana jin zafi, ta fara ba shi haƙuri akan ya isa, don Allah ya ƙyale ta haka. Yace fa punishment nata yake yi, har ma wallahi tallahi har sai ya abun nan nata, yau sai yayi missing sallan asuba, wallahi sai ya sa ta yi passing out. Ɗaukan ta ya kai ɗaki, sun ɓata aƙalla ba ƙasar ba, sun ɓata falo kan, domin dai dole sai an yi mopping. Bayan ya goge kujerun, ya shimfiɗa wani kafet, ya kunna AC da fanka, ya feffesa turaruka, sannan ya koma sama wanka ya musu, sannan yana murmushi yana kallon ta yadda ko miƙewa tsaye ta kasa da kyau. Yasmin yanzu ko ɗaga ta kai kace ta tsaya ba za ta iya ba, wallahi kai mugu ne ya Mahir, haka take faɗa. Murmushi ya mata, ya manna mata kiss a kumatu, yana murza nipple nata, ya ce saura wani round mu shirya. Saura na yi so ɗaya kafin nan mu shirya. Kafin ma ta yi magana ya sake danne ta a bayin, yana aƙalla ba ƙasar ba da ya kama ta a bayi sai da ya awa ɗaya. Suka yi wanka suka fito, ya ja su sallah a nan kan dadduma ta yi bacci, ba ƙaramin tausayi ta bashi ba. Shi kanshi tsoro yake ji ba kaɗan ba. Shi karan kansa bai taɓa sanin yana da dis sha'awa ba, wallahi yana gama sex ba zai hana shi ya sake kallon Yasmin ya ji mugun sha'awa mai ƙarfi ta ƙara kama shi ba. Ɗaukan ta a hankali ya kai ta kan gado ya kwantar, ya gyara mata kwanciya, ya rage ƙarfin AC, sannan ya wuce shirya tsaf ya fito ya sauko ƙasa. Farida ya gani tana gyaran dining, tana ganin shi ta murmushi ta ce, "Ya Mahir, ina kwana?" Murmushi ya mata na tsaye ce, "How are you, Farida? Ya kafan naki?" Kafan ta nuna mai ta ce, "Ka gani ya warke." Da sauri ta ce, "Me zan dafa ya Mahir, ina Aunty Yasmin?" Ƙarasawa ya zauna ya ce, "Ki dafa anything ki ci, ki min Lipton kawai aunty. Aunty Yasmin na bacci, ba ta jin daɗi." A hankali Farida ta ce, "Allah sarki, Allah ya sauwaƙe." Ta juya ta wuce kicin, Mahir ya bi ta ya fita falo da kallo, yana kallon inda ma ya ci Yasmin last night da yana da take ta ihu, yana ta kallon wurin. Ya luma ta a cikin filo yana ta abun nan nashi gaban shi, da sauri ya kama ya danne da hannunsa yana kunna TV domin yana jiran tea. Farida ta kawo mai, karɓa ya ce, "Thank you. Ke me zaki ci?" Da sauri ta ce, "Indomie ne zan ci da boiling egg." Dan dariya kaɗan mai ɗin yayi yana ganin yarinta a yadda yake magana, ya ce, "To, je ki dafa abinki." Da sauri ta juya ta koma kicin, shi kuma ya ɗan kurɓi tea, ya ji kayan ƙamshi babu makusa a cikin tin nan yayi daɗi, but ba kaman na matan shi ba, akwai wani different taste a abincin matansa wanda hannunta ne kaɗai ke da wannan taste ɗin. Ko da Yasmin ta tashi Mahir ya fita, wanka ta yi ta fito falo, zuciyanta sai tashi yake yi, tana son ta ci abinci. Tun ta ɗauko mai sanyin gaske tana sha, wai shi take so. Haka ma suka wuni. A wajajen magariba mai ɗin ya dawo, Yasmin na falo, suna haɗa idanuwa, ya saki mata wani kalan mugun murmushi na mugunta, wallahi har ƙasan zuciyanta ta ji daɗin murmushin nashi. Sai yau suka shirya kenan, amma a zahiri ta ɓalla mai harara. Daga nan ƙofa ya tsaya ya kalli Farida ya ce, "Je ki shirya na je na kai ki gida." Da sauri Yasmin ta kalle shi kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni ma na shirya?" Juya mata idanuwa ya ce, "Yes." Wani kalan tsalle Yasmin ta yi da sauri, mai ɗin ya buɗe baki ya ce, "Iye, kin san ina da ajiya a jikinki kuwa?" A kunyace ta juya ta yi bayi ta ce, "Ai kana ba wa mami wahala da ya fi tsallen nan." Dan dariya mai ɗin ya fice. Yasmin Allah ya hore mata baki, but ma baka sani ba sai ta shararo magana zaka gane cewa ji wani magana wai ai yana ba wa momi wahala ma. Wannan fa wayo ta yi fa kenan, wato ita kenan yana ba ta wahala ballantana dan cikin ta ko. Mahir da Hamad na tsaye a jikin mota hankalin su kwance. Hamad Yasmin ta fito tare da Farida, tunda ta fito Hamad ɗin ke kallon Farida, sai yanzu ya ganta, yau ga baki ɗaya bai ganta ba, sai da ma suka je suka ma baba sallama, baba ya ba ma Farida 10,000, sai da ta daɗi take ji. Suna fitowa ta zo inda su Mahir ɗin suke, tana nuna musu kuɗin, ta ce, "Ya Mahir, ya Ahmad, kun ga baba ya bani." Dan murmushi Mahir ɗin yayi ya ce, "Iye, an gode." Kallon Ahmad ta yi da sauri irin kallon bari ma na baka auren wannan, murmushi ya mata dan shi kaɗai ya san ma me take gaya mai. Da idanuwa ya buɗe mazaunin direba ya ce, "Ku shigo mu je." Dukkanin su shigan motan suka yi sai gida, sai da ma suka tsaya a hanya suka ma Farida shopping sosai. Ahmad ɗin ya sai so many gifts a different bag ya bata abun a hanya ya bata. Yasmin zargin wani abu bata yi ba.
Sai daɗi take ji. So sai aka musu welcome, dukkaninsu aka haɗa a tsakiyar gida, sai hira ake. Aka kawo musu tu suka ci, aka kawo musu tuwo, ba tu ba tuwo. Yawa yawa, ba tu zan ce ba, tuwo aka kawo musu suka ci. Hassana tana ba su labarin komai da ya faru a gidan Anti Yasmin. Ita kanta Ammi sai da ta lura, Yasmin ita ma ta lura da kallon. Ita Farida bata ma san ana yi ba, surutu take zubawa tana rarraba ma ƙannen nata su chocolate da biskit da ta kawo da sunan wai ta kawo musu tsaraba. Ta duka duka dai a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Kamar da kuka sani, wannan littafin dai ana nan ana ta tafiya. Abubuwa da yawa suna ta faruwa, na san wasu da yawa za su ce, "Oh, labarin mu ya kusa zuwa ƙarshe. Ok, an warware komai ko?" Haka za ku ce ko? To duka duka dai a nan wurin zamu dakata, mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.